An samu wani cikin Kiristoci ya fito ya yi wasu maganganu wanda ni kai na maganganun ji na yi da labari daga bakin mutane ba tare da an maimaita lafazin ba, amma an ce an samu wani ya fito ya yi maganganu marasa daɗi. Wallahi ban ji ba, ban saurara ba, kuma ba na fatan na ji, ba na buƙatar na saurara. Sai dai rai ba zai yi daɗi ba ko da baka saurara ba. Idan ka ji yadda mutane suke maimaita al'amarin, to al'amarin azim, al'amari ne mai girma. To wallahi jama'a, wallahi taɓa alfarman manzan Allah da martabansa da matsayinsa da girmansa, wallahi al'amari ne wanda girman al'amarin a gurin Allah ma faɗuwansa ba zai yiwu ba. ‘Yan uwanmu Kiristoci muna zaman lafiya da su, kowa da addininsa. Abinda muka sani, idan muka bi tarihi, da mu samu da a anguwa ɗaya da ka samu da akwai gidaje na waɗanda Kiristoci ne, akwai gidajen Musulmi, ana zaune lafiya. Idan hidiman sallah ya zo, da su zo a yi abubuwa da su. Idan Kirsimeti ya zo, da su yi abinci ma su turo da shi, saboda yanda addinin Musulunci ya koyar kenan. Wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana. Wannan shine karantarwan addini. Karantarwan addini bai karantar da fada da rigima da kowa ba. Duk yaƙuƙuwan da manzon Allah ya yi, babu yaƙin da ya yi domin ya zubar da jini. Duk yaƙuƙuwan da annabi ya yi, ya yi ne don ya kare kansa. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah ya ce yanzu kan an yi izini ma wanda ake yaƙansu su kare kansu saboda zaluncin da ake musu, kuma Allah zai taimaki wanda ake zaluntansa. Idan muka koma tarihi, da mu samu addinin Musulunci yana da zamantakewa na zaman lafiya da Kiristoci masu son zaman lafiya, wanda idan muka gani abu ne mai yawa. A cikin sahabbansa ma akwai wanda Kiristoci ne suka musulunta, Abdullahi ibn Salam da wasu daga cikin jama'ansa. Har a Alkur'ani Allah yana ce: "Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun." Allah ya ce da ka samu wanda suka fi kowa tsananin ƙiyayya da gaba da musulmi su ne Yahudu. Wannan kuma a zahiri yake, ga abin da suke ta yi na fitintunu a duniya na kashe-kashe da zubar da jini. Da aka samu wanda suka fi kowa gaba da musulmi mushrikai, amma Allah ya ce da aka samu wanda suka fi kusa da soyayya tsakaninsu da musulmai su ne wanda suka ce su nasara ne, saboda a cikinsa akwai fada-fada, akwai fastoci masu son zaman lafiya, kuma ba sa da girman kai idan an faɗa musu gaskiya. Wanda an ce wannan ayan yana magana akan Najashi, sarkin Habasha, wasu kuma sun ce yana magana akan sa Abdullahi bin Salam. Don haka muna maimaitawa, muna karawa, zaman lafiya yana tare da wato a girmama manzan Allah. Tashin hankali kuma yana cikin a taba alfarman manzan Allah. Babu wanda zai taba manzan Allah ya kwana lafiya, wallahi babu shi. Wallahi ba za ka taba manzan Allah ka kwana lafiya ba, baka isa ba wallahi. Ku je ku tambayi tarihi, zai faɗa muku. Ku je ku tambayi history, zai ba ku labari. Ba a ƙasan musulmi ba, a ƙasan waɗanda ba musulmi ba ma, ba wanda ya taɓa manzan Allah ya kwana lafiya, wallahi babu shi.